Fatiha da Alam Nashrah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 da hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce ta daidai da 1 ga watan 4, shekara ta 2021, shekarar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna nan cikin littafin na Riyadus Salihin, a babin da yake cewa babin fil mubadara ila khairati, wato babi da yake magana akan gaggawa zuwa aikata aikin alkhairi. Hadisin da za mu tashi insha Allah shine an Abi Abdullahi, daga baban Abdullah, Huzaifata bin Yaman, shi Huzaifata ɗan Yaman radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, kare shi: sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin. Ishe na yi sallah wata rana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wani dare tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da yake zata laila yana nuna maka ba sallah farilla ba ce, sallah ce ta nafila, domin Annabi alaihi salatu wassalam wani lokacin yakan yi sallah ta qiyamul layl tare da wasu daga cikin sahabbansa, kamar wani lokacin, kamar yadda Huzaifa ya gaya mana yanzu, da shi a kai. Wani lokacin yakan yi da Abdullahi ibn Mas'ud, wani lokacin ma yakan yi da Abdullahi ibn Abbas. Wannan da Huzaifatul Yamani ya yi. Huzaifatul Yamani, Allah ya kara da a gare shi, shi faftata al-Baqara, bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kabbara, ya yi Fatiha, sai fara karanta suratul Baqara. Fa qultu yarka'u inda mi'a, sai na ce a zuciyata yana yi wa yayin da Annabi alaihi salatu wassalam ya kai aya ta 100 a suratul Baqara zai yi ruku. Thumma madha, sai da ya zo ta 100 ɗin sai wuce. Fa qultu yusalli biha fi rak'atin, sai ya ce kuma Joseph ba na ce to yana iya yiwa Annabi alaihi salatu wassalam zai yi wato raka'a ɗaya da wannan suratul Baqara, kamar da muka sani aya ta 185 ko da shida ko yau hizibi 5 ce ba kaɗan haka da sun ne dai ma za ka iya cewa ko bai kai sun ne ma ko yawwa. Hama ba sai yana gama ta, sai ya wuce ya ci gaba. Fa qultu yarka'u biha, ya ce a yana iya yiwa zai yi ruku biha da ita, ma'ana yana gamawa. Sun mafata nisa'a, yana gama ta sai kuma ya shiga suratul An-Nisa. Kamar yadda muka sani, suratul Nisa kusan tana tattare da hizibi 2 da rai, hizibi 2 da rai. Sai ya shige ta, fakara ya karance ta gaba ɗaya. Sun maftata Ala Imran, na yi da ta ɗaya da sai ya shiga kuma Ala Imran, ita ma hizibi 2 da rabi, kaga kusan hizibi 10 kenan.
Ya karatu mutarassilan, ina karantawa ba tare da gaggawa ba, a jere, a hankali yake karatunsa, babu sauri a ciki. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabba. In ya wuce wata aya da take nuni ay tasbihi ga Allah, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tasbihi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala. Idan ya wuce wata aya a cikin ta Allah yana umarni da ayi addu'a, sai ya tsaya yi addu'a.
Sa ne.
Na'am.
Sa ne. Sa aka sauke a wajen.
Wa idza marra bi ta'awuzin ta'awwaza. Idan kuma ya wuce ayar da take neman a nemi tsari da wani abu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya ya nemi tsari da wannan abu. Thumma raka'a, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ruku. Faja'ala yaqulu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yana faɗi: "Subhana rabbiyal azim." Arku fa kana ruku'u nahwa min qiyami. Kajiba ruku'un Annabi alaihi salatu wassalam a wannan sallah kwatankwacin tsayuwarsa ne. Kaddarawa ya yi awa 1 a tsaye, to ruku'un ma awa 1 ya yi a tsaye. Sun makara, sannan ya ce: "Sami Allahu liman hamidahu." Ya ɗago daga ruku'u kenan. "Rabbana lakal hamd." ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع. Sannan ya tsaya tsayuwa mai tsayi kwatankwacin yadda ya ruku. Duk an ce ruku'un da ya kwatankwacin karatunsa ne, kaddara karatun awa 1, ruku awa 1, ɗagowa daga ruku, wannan tsayuwar gaba ya tafi sujada ita ma ba ta awa 1, awa nawa kenan? Kaddarawa awa 4. Thumma sajada, sannan ya sujada. Faƙala, ya ce: "Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la." Fa kana sujuduhu qariban min qiyami. Sujada sa ta kasance kwatankwacin tsayuwar da ya yi. Aka kaddara kenan awa 4 kenan a raka'a nawa? Raka'a ɗaya. Raka'a ɗaya. Gashi kuma an gafarta masa ma ta kaddara min zambi wa ma ta akhara. Kamar yadda muka faɗa a karatu na baya, afala akuna abdan shakuran. Duk wannan godiya ce ta Allah. To ya za a yi kuwa ƙafafuwa su kasa taruwa da jini har su fara tsatsayewa saboda wannan tsayuwar? Awa 4 a raka a farko, awa 4 a raka a biyu, awa 8. Kaga kenan a farkon dare ya fara. Allah ya ba mu dace. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wannan yana kuma na nuni da irin qiyamul layli da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. A tasu hadisi na tara. An Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kare ya gare shi, kare shi: Sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan. Wani dare na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala al-qiyam, sai ya tsawaita tsayuwa a ciki, hatta hamamtu bi amri su'in, ya ce hanna yi ƙoƙarin an aikata wani abu wanda yake ba daidai ba. Kila sai ake tambayar sa: "Wa ma hamamta, me kai nufin aikatawa? Wa ma hamamta bi, me kai nufin aikatawa da shi?" Kala, sai shi: "Hamamtu an ajlisa wa ada'ahu." Saboda tsawon sallah ya ce ai abin da ne niyya shine in zauna in kyala Annabi alaihi salatu wassalam ya ta sallarsa saboda tsayin sallah. Ya ce amma kuma ban aikata hakan ba, haka dai na jure har sai da aka karasa sallar da dama mun ce yakan yi da Huzaifatul Yaman, kuma yakan yi da Ibn Mas'ud, ko daga na Ibn Mas'ud, kuma yakan yi da Abdullahi ibn Abbas ma. Hadisi na gaba, An Anas radiyallahu anhu, muttafaqun alayhi, hadisin baya kenan ko Bukhari da Muslim sun haɗa kan wannan hadisi cewa ingantacce. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara da a gare shi, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam kana ya ce: yatba'u al-mayyit salasatu, abubuwa guda uku suna bin matacce yayin da ya mutu, ba sa yankewa, za su bi shi a farkon tafiya. Yayin da aka ɗauke shi za a kai shi kabarinsa, abubuwan nan guda uku su za su raka shi. Amma za mu ga baki ɗayan sun raka shi, za su zauna tare da shi, ko biyu za su dawo, ɗaya ne kawai zai zauna. Annabi alaihi salatu wasallam sai ce: ahluhu, dukiyarsa, a afwan, ahalinsa, danginsa, iyalinsa, duk za su bi shi. In uba ne ya mutu, da ‘ya'yansa za a kai su, ma dama suna nan suna raye kuma sun kai shekarun da za a tafi makabarta da su. Amma duk irin soyayyar da suke masa, ba za su ce abin da ya mutane ba. Haka duk irin soyayyar da aka yi da mace da mijinta, in ya mutu ba za ta ce a je abin ne su tare ba. Wa kazalika al'as, in ita ta mutu, duk irin soyayyar da suke, sai dai ta share hawaye a jikin kabari, amma ba zai ce abin ne su tare. Haka aboki da aboki, sai dai a yi bakwana, shi ke shi kuma abin da ya yi zai fice shi. Wa maluhu, da dukiyarsa, kadarawa yana da bayi, duk da su za a gaba a je abu, amma ba za su yi abin da ya fita. Wa kazalika yanzu lokacin da ba bayi, idan motoci ne mai sai da aka ɗauka a tafi, a je a kai su, a je kuma a dawo da su. Wa amaluhu, to kaga ingantaccen abu da aikinsa. Da ya shi isnan, wannan abubuwan guda biyu, da ahalinsa da dukiyarsa, duk haka za su dawo. Wa yabqa wahid, ɗaya ne zai wanzu a tare da shi. Dama shi ya aikata shi, babu wanda ya aikata masa shi, da kansa ya kirkira abinsa ya aikata. In khairan khairan, in sharran fa sharran. Saboda haka aikin nan shi zai zauna tare da shi. Shi dama ba a ganin sa ko? Na'am, yana tare da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu, wato ahalinsa da dukiyarsa duk za su dawo. Wa yabqa amaluhu, aikinsa su zai wanzu da shi a cikin kabarinsa, a rayuwarsa ta barzau. In khairan zai ga alkhairi tun daga nan, in sharran zai fara ganin sharri tun daga nan. Wannan shi nuna shi ne aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Duk abin da ka aikata a rayuwarka, in na alkhairi ne, daga barzau, rayuwarka ta barzau za ka fara. Haka in na sharri ka aikata, daga rayuwarka ta barzau, ta ce ta kabari, daga nan za ka fara ganin su. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Yasa ake so mutum ya aikata alkhairi. Kaga kuma ya ce wani ya ce, musamman mata da mai ce, ba na iya barci sai tare da kai, ba na iya barci sai tare da ke, ba zan iya kusawa in bai awa 2 ko awa 3, sai dai dole da neman abinci. Irin maganganun nan na soyayya masu tada hankali, masu firgita mutum. To in gaskiya ne, shi ne abin da kuta ba. Shi ne abin da kuta ba zai, saboda duk ɗan adam daga gani yana son rai. Duk inda ya san zai je ya halaka, nadiri ne wanda zai yi tafiya, sai sahabban manzan Allah da suka riƙa siyar da rayuwarsu akan su taimaki addinin musulunci. Sai wanda ya yi irin tafarkin su. Amma nadiri cikin mutum 100 ko an ya samu mutum ya san halaka zai, ya san mutuwa zai bisa aikin alkhairi. Shi sa ba sai yake cewa an ka mutu sai hali sai sallah, sai halinka sai sallah, sai aikin da ka aikata, kuma ba mai kawo ma ɗauki. Bisa kullum Annabi alaihi salatu wasallam yake kwaɗaitar da mu gaggawar aikata alkhairi, kuma kullum Yake nuna mana cewa aikata sharri da mummunan al'amari ba alkhairi ne ga rayuwar ɗan adam. Abubuwa ne da za su cutar da ɗan adam, ya sani ko bai sani ba. Muttafaqun alaihi, shi ma Bukhari da Muslim sun haɗa kan wannan hadisin cewa ingantacce ne. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, kare shi qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: aljannatu aqrab ila ahadikum min shiraki na'ali. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita aljanna ita ta fi kusa daga ɗayanku daga dukkanin abin da yake aikatawa, ya fi kusa da aljanna, wato min shiraki na alihi, daga takun takalminsa da yake. Wannan misul zalika, ita ma wuta misalin haka. Wasu malaman suka ce shiraki na irin takun da ake, ai kaga kana takawa idan sambatsai ne, kamar misalin faɗi, duk duniyar tana ɗagawa za ta rabu da shi ko, amma to zai tsaya a inda yake da ko biyo ta zai biyo ta zai. Wasu kuma suka ce a hancin takalmi, saboda ne kullum yana ɗamfar da ne ƙafarka, yana ɗamfare haka kenan, ba abin da yake raba ka da shi, rubbama sai dai buƙatuwa ta kafa ka ta huta ko makamancin haka. Idan kuma wanda mutum yake sawa kama da singere sau ciki, ai ya shi in an daga duk duniya ma ba magana cewa duk duniya za ta rabu da takalmi, suna ɗamfare. To duk wannan ɗamfarar da kusancin da yake tsakanin takalminka da kai, aljanna ta fi kusanci da kai, haka za ka wata ta fi kusanci da kai. Me yasa? Malamai suka ce saboda kalma ɗaya yanzu nan ka faɗa sai ta maka sanadiyyar shiga aljanna. In dai Allah ya yarda da wannan kalmar da ka faɗa, sai ta maka sanadiyyar da shiga aljanna a take. Take. Mutum kamar da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin wani hadisi, yana faɗar wata magana bai san amfanin wannan magana ba, amma za ta tashi zuwa ina? Gidan aljanna a take. Wa kadhalika mutum yana faɗar magana bai ɗau wannan maganar da komai ba, sai ta tashi zuwa gidan wuta. Isa ya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Mu'az, kuffa alaika hada ya Mu'az, ka kama bakinka. Ka kama. Ba kowane abu za ka saki baki kai ta zuba ba wawan sama. Kuma duk mutumin da za ka same shi sarsa mai yawan magana, to sai ka same shi ga wahala in baya zuba a baki. Duk sarsa mai yawan magana ko mai yawan ɗauko labari, duk labari a ce daga bakinsa za a yi, to sai ya ƙara. Shi ne wani iya ba da labari a to da wahala ba ka same shi yana shigar da abu a ciki ba. Wani kuma haka ba a shi ya kansa haka ba, Allah ne shi haka ba. Ba ruwan Allah ba shi ne shi haka ba, shi ya zaɓa wa kansa. Allah ne shi haka, shi ya zaɓa wa kansa ya zama sassa, ya zama duk labari shi in ba shi ya bayar ba to ba a iya ba. Saboda sai ya shafa masa mai, ya ɗauko hoda ya saba, sannan ya kawo jagira da jambaki duk ya makwalliya. Da wani ne zai ba da ce da Allah ba haka aka yi ba. Shi ne sarkin iya tsari, zai tsaya ya tsara shi. Kai ka ce sanda ake yi shi aka yi a gabansa ake kuma ji ya. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa haka. Sai aljanna ta fi kusa da kai dangane da takun takalmin ko hancin takalmin. Kawai yanzu nan za ka faɗi magana, sannan magana ba ta sani ba, yanzu nan za ka yi gidan wuta, Allah ya kiyaye. Haka zalika al'as. Yanzu da za ka faɗi abin da ba ka sani ba zai ja ka zuwa wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Ka bar waɗannan munanan abubuwa da mutum zai riƙa ɗaukowa ko dan ya burge Shi ya riƙa yi, bai san wannan abin zai ja masa matsala zuwa gidansa na wuta ba. Allah ya kiyaye. An Abi Firas Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami. Daga Abi Firas shi ne Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, khadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, khadim kamar wa kenan? Anas bin Malik. Wa min ahli suffa, kuma yana ɗaya daga cikin ahli suffa. A jama'a, masu yi wa Annabi alaihi salatu wassalam hidima suna da yawa. Daga cikin su akwai Anas bin Malik, kamar yadda muka faɗa a baya. Daga cikin su akwai Abdullahi bin Mas'ud, shi ma yana cikin masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Duk suna yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Kuma wa min ahli suffa, yana ɗaya daga cikin ahli suffa, su ne waɗanda suka yi hijira daga garuruwan suka zo Madina. Ba su da gida, ba su da shago, ba su da inda za su kwana. Na alaihi salatu wassalam ya ba su ɗaki, shi ne suffa ɗin da ake faɗi, a nan suke kwana. An ce sun kai su 80, kuma malamai suke cewa duk sanda Allah ya karɓi ran mutum ɗaya, sai Allah ya kawo wanda zai zama ya cike gurbinsa. A cikin sahabbai ake samu su kawo musu abinci, su kawo musu nono, su kawo musu dukkanin wani abu na buƙata. Daga cikin su ne ba Abu Hurairah, shi ma yana cikin su. Shi Rabi'a ya kasance ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Shi ne ya ce, kana ya ce, kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa atihi bi wudu'ihi, ina zo masa bi wudu'ihi, da ruwan alwalarsa. A fahimci bambanci? An ce wudu'ihi alwalarsa da ruwa wudu'i, amma da fata wudu'ihi ruwan alwala. Wa hajatihi, da sauran buƙata, in ta tashi da cewa ne yin kaza, kowa na zo da kaza, kowa na aikata kaza. Wata mai ce sai Annabi alaihi salatu wasallam ce da shi, salli, tambaye ni. A nan Annabi alaihi salatu wasallam yana so ya masa mukafa, yi masa sakayya da irin abin da yake masa na aikin alkhairi. Yake cewa wato tambaye ni wani abu, wannan abu idan ka roƙe ni, ni kuma sai in baka. Kamar yadda ya a cikin wani hadisi, man sana'a ilaikum ma'rufan fa kafi'u, wanda duk yake aikata muku wani abu na alkhairi, to ku yi masa sakayya da wannan abu. Bisa wanda yake cewa yaba kyauta tukuici. Kamar sun ɗauke shi ne karin magana daga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, salli, tambaye ni, roƙe ni dukkanin abin da kake da buƙata. Saboda me? Ya bar maganar ai mutulaka ce, bai ɗaure ta da wani abu. Salli, kaga za ta iya ɗaukar komai, kowane irin abu, saboda shi ya isa ya bayar da kuma ko da aljanna ya tambaye su, wallahi zai bashi da iko da yadda ta Allah, tunda ya bayar da yawa, kamar yadda muka faɗa a karatutukan mu na baya. Sannan fakultu Rabi'a a sai ya ce, as'aluka murafaqataka fil janna, as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullah, ina roƙonka ya zama na abokace ka a cikin aljanna, bi ma'ana ya zama ina tare da kai a cikin aljanna. Wannan shi ne abin da nake so ka damu ce ya sallallahu alaihi wasallam. Fakala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ce, aw gaira zalika, bayan wannan ba akwai wani abu da kake da buƙata?
Bayan wannan sai qultu, Rabi'a sai ya ce huwa zaka, wannan kawai nake da buƙata, wannan nake da buƙata. Qala, sai Rabi'a ya ce, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. To ka taimake ni a kanka bi kasrati sujud, da yawaita sujada. Sujada za ta yi ba tare da rukuni ba, rukuni zai yi ba tare da raka'a ba, bi ma'ana tsayuwa. Bi ma'ana ka taimaki kanka a cikin wannan mas'alar dangane da su da kake zama ka abotake ni a cikin aljanna, ya zama kana yawaita sallar nafila. Na tabbata kuwa Rabi'a, tunda yana so ya zama yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, ba zai wasa da wannan ba. Allah ya sa mu zama muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. An Abi Abdullahi, an karbo daga Abi Abdullahi, wa yuqal, aka ce Abu Abdurrahman, daga Abu Abdurrahman Thawban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine Thawban bararren bawa na Annabi alaihi salatu wassalam. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناتي من الله صلى الله عليه وسلم يقول yana cewa alaika bi kasrati sujud, ina umartarka, ana so a tare da kai ya zama kana yawaita sujada, bi ma'ana a nan ya zama kana yawaita sallah ta nafila. Fa innaka, domin cewa kai, lan tasjudu lillahi sajdatan, wato ba kai wata sujjada ga Allah ba sujjada guda ɗaya, illa rafa'aka Allah biha darajatan, face sai Allah ya ɗaukaka maka daraja da wannan sujjada da kai. Wa hatta anka biha khati'atan, kuma sai ya kankare maka wani kuskure da ka aikata da wannan sababin ne wannan sujjada. Amma nan me yasa a hadisin baya ishe ka taimake ni da yawan sujjada, a nan ma kuma ya umarci wannan sahabban da yawan sujjada? Shin a tsayuwa ga Allah ba munajati ake da Allah a tsayuwa? Yayin da mutum ya tashi zai sallah ya tsaya a tsaye, ba munajati yake da Allah ba? Munajati yake da Allah. Yayin da ya ruku'i, munajati yake da Allah. Yayin da ya dago daga ruku'i, munajati yake da Allah. Yayin da yake zaman tayya, munajati yake da Allah. To duk me yasa Annabi alaihi salatu wasallam a hadisan nan bai ambaci wayannan ba, sai yake ambatar sujjada? Abin da malamai suka ce shine mafi kusantuwa zuwa ga Allah. Yayin da bawa ya yi sujjada, to a nan ne ya zama ya fi kusantuwa zuwa da Allah. Ba wai in yana tsayen baya kusantuwa ba, yana kusantuwa da Allah. Haka ba in yana ruku ala yana kusantuwa, in ya dago yana kusantuwa, haka zalika in yana sujjada yana kusantuwa kaza, a in yana tayya yana kusantuwa da Allah. Amma wa aqrab aqrab, mafi kusancin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala yayin da bawa ya yi sujjada. Ana nufin wannan sujjadar da kai, Allah yana ƙasa ne kuna tare da shi, shi sa ke sujjadar ya zama ka kusantuwa da shi? A ba haka ake. Babu abin da ya zama a sallar da ɗan adam yake ino yake nuna ƙasƙantar da kansa, yake nuna shi ba kowa ba ne, face lokacin da ya sujjada. Shi ne kawai abin da malamai suka ce. Abin da zai taɓa ma fuskar nan za ka haka kai shi ƙasa ya ba ƙaramin abu ne. Amma ka zo ka dungurar da fuskar, ka sa goshin a ƙasa, ka haɗa da hancin ka dambarar da su a ƙasa, ka nuna kai ba kowa ba ne. Kuma yayin da kai wannan abin ba shiru kai ba, tsarkake zatin Allah kake. Saboda darajar fuska tana da daraja. Yanzu ko jifa aka yi daga gaban ka, ina za ka yi? Haka za ka yi. Ko za ka kara cikin ka ne ko ƙirjin ka ko ƙafar ka? La, haka za ka yi ka tukunkune fuskar ka. Saboda a nan darajar da kai, darajar ta take. Ko da daga baya aka yi sai ka ke ga kake ƙoƙarin ka kare, saboda darajar a nan take. To amma sai ka ce wannan Duk ba kuma ba ne abin da ya Ubangiji, na ƙasƙantar da su, ba su isa ba, na wofantar da su gai fadalan ma na zo na dambarar da su a ƙasa. Na nuna cewa ni ba kowa ba ne, ba kuma komai ba ne, ni mai biyayya ne ga umarninka. Shi sa malamai da Annabi alaihi salatu wasallam suka ce wannan shi ne mafi kusantuwar bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam a hadisai da yawa ba ka yana ambatar ruku'u ko tahiyya ko na fada ma, sai ka je ya ambaci sujjada, saboda girman ta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da girman ta a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To alhamdulillah, Allah ya ba mu dace.
Amin.